Mita 93.1 zangon FM Arewa Radio. Masu sauraro, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da rana, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku ta cikin shirin Mu Tattauna. Mun yi sa'a yau ruwa ya samu, Allah Ubangiji ya sa albarka kuma ya sa mu samu damuna mai albarka da kuma yabanya mai kyau. Masu sauraro, ta cikin shirin kamar yadda aka saba za mu tattauna mu kuma yi fashin baki na batutuwa da za mu kalle su daga nan gida da kuma ƙetare. Don haka muna fatan za a biyo mu kuma za ku kasance tare da akwatunan rediyon ku. Ga Baba Bash yan Bash mai fashin baki ya yi sukuni a kujerarsa, za kuma mu dora. Maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kamar yadda a jiya kika faɗa kika ce sai Allah kai mu Laraba ta bawa ranar samu.
In mun yi arzikin.
In mun yi arzikin kaiwa. Kullum abin da muke faɗa kenan. Kuma an tashi da lema a wasu guraren, wasu guraren an yi ruwa, wasu guraren koyi ya fi ba ba. Kuma wannan iko ne na Allah wanda shi yake yadda ya so da ƙudurarsa da buwayarsa. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kan irin ni'imar da yake wa bani Adam, ba dan halin mu ba, dan darajar waɗanda Allah ke ganin kimarsu a cikin manyan bayinsa. Shi yasa ruwan saman ma da kike gani muke samun shi. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kautar da zuciyarmu daga aikata kaba'irori waɗanda za su jawo mana fushin Ubangiji gobe kiyama. Allah ka sa mu kauce daga dukkan wata barauniyar hanya saboda mu sadu da Allah cikin salama, cikin farin ciki, cikin kwanciyar hankali.
Subhanallah.
Dija Mai Yabbata, ga mu ga dubban dubata ko in ce dubban miliyoyin waɗanda yanzu nan da nake magana sauraron mu suke suna jira su ji mu. To ga mu ga kuma sauraro, ga mu ba sako ba ita yin magana. Dija Mai Yabbata, menene a cikin Eh, da kai ga ka da kai da kanka ba sako ba.
Da kai ba sako ba?
Shine zaki ji Bahaushe ya ce gani ba sako ba. An ce ai gani ya kore shi.
ya kore
Me kika tanadan wa kafitanin al'ummar wannan shiri wanda na sani a daidai wannan lokaci tare suke da mu a cikin shirin Mu Tattauna?
To madalla masu sauraro, idan kuna biye da kafafai, na tabbata ko ba nan ba za ku ji labari cewar gamayyar gwamnoni da kuma hadiman gwamnati a mataki na tarayya, ko ba dukansu ba wasu daga cikinsu, sun yi taro a Africa House a can Kaduna garin gwamna.
a Kaduna,
Gwamna Uba Sani shi ya kasance mai masaukin baƙi, kuma an kalli taron da dandalin da aka gudanar da shi don isar da wata manufa kan buƙata da gwamnati take da shi, kuma al'umma suke da shi, kuma wakilai suke riƙe da shi, wakilai na al'umma da suke kan madafin iko a mataki daban-daban. Cewar kun ara mana dama kuma muna yin bakin ƙoƙari.
In ji gwamna Uba Sani.
In ji gwamna Uba Sani. Kuma la'alla an sami wani gibi na shelanta ayyuka ko aikace-aikace da masu riƙe da madafin iko suke yi don al'umma. To mun zo da kai ba saƙo ba, kamar yadda ka ce ɗazu.
Ƙwarai da gaske.
Mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Amma ka san jiya a nan gurin baba, muka yi ta turanci da Hausa. Mun yi turancin amma a Hausa. Na cewar to shi aiki dai wasu sun yi itifaki cewar shi yake magana da kansa.
Kwarai da gaske.
Ba mai yinsa ne yake shan wahala ba wajen ambatar yana yin aiki.
Kwarai da gaske.
Ko da dai akwai buƙatar mai aikin Ya faɗa da bakinsa shi yana yin aiki.
ya faɗa da bakin shi.
Wannan taro an kalle shi ta fuskoki daban-daban, amma zan so na ji ku a ɓangaren ku na masu fashin baki. Ta ya kuka kalli wannan taron? Ya zo a gaba? Manufarsa ta kai? Ya bin yake?
To gaskiyar magana dama ni kullum abin da nake gani, abin da nake faɗa, abin da nake nanatawa, abin da nake fuskanta a duk lokacin da muke fashin baki.
Shi gwamnati, in dai demokradiyya ake, a matakin shugaban ƙasa, a matakin gamna, a mataki na shugaban ƙaramar hukuma ne, in kika gangaro wakilan al'umma ne, 'yan majalisar dattijai ne, 'yan majalisar wakilai ne. Daga lokacin da aka ce gwamnati, sabuwar gwamnati, an rantsar da ita, ta ɗare kan karagar mulki, kwana 100n farko shine ɗanbar ma'aunin wace irin manufa da manhaja ita sabuwar gwamnati take da ita, ta yadda za ta gamsar da mutane cewa aiki an fara shi gadan-gadan, aiki an fara shi a doro irin na yadda al'umma za su amince da tafiya da taku irin na mahukunta masu mulki kenan. In kwana 100 ta yi, akan zo a baje koli, kuma a fashin baki mukan kalla abubuwa da aka yi. Menene scorecard ɗin gwamnati? Menene irin gundarin ci gaban da gwamnati ta samu a cikin kwana 100? Dan kwana 100 takan ba da dama, ko da ba a yi tafiya mai nisan gaske ba, al'umma su gane wace irin tafiya ake. Amma daga takun gwamnati dama ba wai yanayin yadda mahukunta suke fitowa kafofin yada labarai, a yi Turanci, a yi Hausa, a yi wane ne, no ta ci karo da me kike cewa?
Yes ta ci karo da no.
Ita kuma no ɗin fa?
Eh, ta ci karo da Eh, tana cin karo da yes.
Tana cin karo da yes ɗin ko? Eh, wato kin ga idan kika duba za ki ga cewa taro ne wanda mu a gwamnoni, a matakin gwamnonin mu, ai gwamnonin arewa ne ko?
Gwamnonin arewa ne.
To ai akwai abubuwa da yawa da ni nake kallon su yau daga lokacin da aka karɓi gwamnati, ko da ba lokacin waɗannan batun da akwai waɗanda suka maimaita kujerarsu, akwai waɗanda sababbi ne akan kujerarsu, amma kuma masu bibiyar abubuwan da suke faruwa ne a ƙarƙashin ƙasa da abin da yake faruwa a zahiri. Mai arewa ta samu kanta, misali a ɗauko batun maganar tsaro ne. Kullum abin da yasa nake ɗauko maganar tsaro nake wukar gindi da ita, na sani cewa duk wani taro da za a tattauna wani abu a matsayin shimfiɗar gano bakin zaren ci gaban da ake so a samu, tsaro shine gaba da komai. Kuma idan aka dubi yankin arewa, arewa ta faɗa cikin ibtila'i, abubuwa da suke da alaka da ta'addanci, kamar abin da yake faruwa a maganar Boko Haram, kamar abin da yake faruwa a fashin daji, kamar abin da yake da alaka da duk wani banditry na ayyukan asha da ake aikatawa kan al'umma. Arewa ta fi shan wahala, ta fi jin jiki. To dama ya kamata a ce tun ba yanzu ba wannan taro ba a ce baya da amfani ba, amma ya kamata a ce ba tun yanzu aka ɗabbaka shi ba. Na so a ce continuation ne na ci gaba a baya, domin in an zo taron to sai abin nan da ake cewa waiwaye adon tafiya, wanda ake kira stock taking. Ba wai yanzu ba, wala Allah kila maganganu ne suka yi yawa, matsin lamba ne, ra'ayoyin masu ra'ayi ne ake ji, opinions na mutane manya waɗanda ake girmama ra'ayoyinsu da irin maganganun da suke yi, ya sa kila su kalli cewa to bari mu yi action, bari mu ɗauki mataki, kada ya kare mana a batun magana da take kare a labban bakunan. Amma da na so ni a ce taron da aka yi jiya na gwamnonin nan su baje kolin abubuwa waɗanda ya kamata al'ummar arewa su gane. In akwai wanda ake ganin yana da ƙarancin fahimta ko idansa bai kai masa inda ya kamata ya gano ba, to sai a nusar da shi ga irin tafiyar da aka yi. Da shiri ne ko taro ne wanda aka ba masu ruwa da tsaki dama ko al'umma ga baki ɗaya, a ce wani public hearing ne wanda aka ji korafe-korafen jama'a, ko wani zauren tattaunawa ne wanda ake kira town hall meeting, bayan su gwamnonin nan sun taru ga baki ɗayansu. Guda nawa ne suka halarta?
Ba ni da ƙididdiga gaskiya yanzu.
Amma suna da ɗan yawa ko?
Suna da yawa.
Kuma kamar yadda na karanta a wasu jaridun Najeriya, taron ya yi forming ɗin quorum na yawan gwamnonin da ba lalle ba ne. Kuma in kika ji an ce gwamnoni, idan wani gwamna ya da shu'uni ɗinsa a wani guri, dama amfanin tura wakili a matsayin mataimaki, je ka wakilci jiha ta. A dama wannan wakilcin wani abu ne wanda aka saba ana yi. To aka tsaya aka duba sai a ga cewa da za a ba mutane dama ire-iren irin waɗannan tarurruka da ake, wata tuya da ake ana manta albasa guda ɗaya ce, da sai a nemi kuma al'umma, ko da gwamnonin nan ba su tattauna da al'umma a lokacin da suke zaman daga su sai su, to sai a ba da wata dama da wani majalisi a lokacin, eh, za mu shiga, za mu meeting, za mu tattauna. To kuma sai a ɗauko masu ruwa da tsaki a jihohi daban-daban waɗanda ake gani za su iya magana da bakunan al'ummarsu, waɗanda kuma suka san menene matsalar da ta damu al'ummarsu. In an yi su kuma sai a juyo wajen su.
Ko da ba a gaya musu ainihin asalin me aka tattauna ba, wanda kuma ya kamata tunda demokradiyya ce, dan al'umma ake mulki, babu dalilin boyewa.
To kaga
Alabashi su mutanen idan aka nemi a san, sai ka gaya al'umma abin da kuka tattauna, sannan al'umma za su gane menene ya kamata su tambaya akan abubuwan da aka tattauna. Shin abubuwan da aka tattauna ɗin nan waɗanda kai tsaye suke da tasiri ne akan matsalolin da suka damu al'umma a lokacin da ake maganar yanzu, ko kuma dama abin da aka saba ana gaya wa mutane ne a majalisi daban-daban? To wannan ne zai ba da ƙofa ga su gwamnonin su stock taking, su waiwaye adon tafiya, su kalli menene yake damun al'umma. Ba wai kawai mutane dan suna da bakin magana ba za a kira ka ka tashi kai magana. A'a, sai an ji menene manufar taron, sai an ji menene aka deliberating upon, abubuwan da aka tattauna. Daga nan kuma sai a je wa al'umma cewa ƙwallon tana ragar ku, me abbatun ku, me kuke so ku ci, menene observation ɗinku, me kuka lura da shi, menene kuke da tunanin hanyoyi na gyara. Mu a matsayin mu na shugabannin ku, dan ku muke gwamnati, bai zama wani abu ba. Sai ku kuma ku ɗauka cewa eh, mun ji abin da kuka faɗa, ga yadda za mu, ga yadda kuke so mu za mu, yadda ake so a yi, matuƙar abubuwa ne wanda za a gudu tare a tsere tare. To ire-iren irin waɗannan abubuwa watakila su ya su suka zauna suka tattauna abubuwan da suke gani ya kamata su tattauna, amma al'umma suna da rawa da za su taka wajen magantuwa ta hanyar da su kuma suke gani ga matsalolin da suke shafar arewa. Na sani zama ne wanda dole ne dama an kira shi fundamentally, makasudin zaman shine domin a tattauna matsalolin da suka damu arewa. A matsayinsu na gwamnonin arewa su fito da manhaja, su fito da wani tsari da za a kalle shi a matsayin gwadaban implementation na aiwatar da abin, ta yadda al'umma in an zo karo na gaba za a yi taro irin wannan a ji bahasin al'umma, al'umma su ce mun gamsu. Kamar ayyukan da kika faɗa wanda muke magana a jiya, aiki duk inda ake ganin shi a matakai daban-daban na gwamnati, aiki shi yake magana da kanshi. Wasu lokutan masu dabara suna amfani da excessive media spin, tsarin yadda kafofin yada labarai suke sayan airtime.
Ya maɗi da
Ya maɗi da kafofin yada labarai.
Yada labarai.
Amma abin da ake buƙata ai aiki. Ai kaman gwani ne, idan ya kware akan aikin shi ba sai ya talla aikin shi ba, aikin zai yi magana kuma aikin shi zai jawo masa mutane.
To shi wannan taro na kwanaki 2 da aka kira shi 2-day conference, an ce yana gudana ne a Kaduna, wanda yake hosted by, me kenan hosted?
Ɗauka karɓar bakuncin shi.
Wanda karɓar bakuncin shi yake ƙarƙashin gidauniyar tunawa da Sir Ahmadu Bello.
Sardaunan Sokoto, Allah ji kanshi, gamji ɗan kware.
Aka ce shi wannan taron ya haɗo kan masu ruwa da tsaki na shugabanni na arewa wanda suke ƙarƙashin wannan gwamnati mai ci ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa, wanda ya haɗar da sakatarori na gwamnati, sakataren gwamnatin tarayya, mai bawa shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro NSA, ministoci, shugabannin tsaro da kuma shugabanni na siyasa. An tsara shi wannan taron ne don ya yi la'akari, kamar yadda sanarwa ta fita, da irin aikace-aikace da ita wannan gwamnati take aiwatarwa bisa doro na alkawurra da gwamnatin ta yi tun a zamanin yaƙin neman zaɓe.
Kwarai da gaske.
Shin tafiyar laya ta yi kyan rufi ko da sauran aiki? Kuma an kalli muhimman ɓangarori wanda suka haɗar da ayyukan raya ƙasa, fannin noma, samar da abinci da sauransu.
Har su tsaro ɗin da sauransu.
Yawwa, sannan kuma za a yi saka a ma'auni wannan rabin hanya da aka ɗauka a cikin tafiya Na wa'adi na zangon ita wannan Shin yaya kwalliya ta biya kuɗin sabulu nan ma koko da sauran aiki?
na wa'adi na farko. farko na wannan gwamnati.
So amma na ji shi gwamna mai masaukin baki.
Shi Uba Sani.
Shi gwamna Uba Sani yake cewa a tunaninsa ya kamata shugabanni na arewa su yadda su karɓi laifinsu na cewar ba sa amo yadda ya kamata tsawon shekara 20 kenan. Kuma idan ba a ɗauki wannan a matsayin matsala wadda take buƙatar A mai bata a bata kulawa ta gaggawa ba, tun ji Gwamna Uba Sani ke cewa za a wayi gari nan da wani taƙi kaɗan amma shafe zancen maganar wani abu ita Arewa.
Kwarai da gaske, na yi concurring.
Bari mu ji abin da Gwamna Uba Sani ke cewa sosai ma ko ba ba.
Akwai muryarsa?
Administration bears the responsibility of collective future. Indeed, at this point, I dare reiterate a fact that most of us here already know too well. Our challenges in the North today are deeply rooted issues that began decades ago. The region has suffered from years of neglect, policy inconsistency, and weak governance structures.
Haka ne.
Blaming His Excellency President Bola Ahmed Tinubu, who has barely been in office just 2 years ago, for the problem that have been festering for over 20 years or more, ignores the complex history and systematic failures that span multiple governments and political actors in northern Nigeria. Well, the Tinubu administration bears the responsibility to find solution. It is unjust and politically misleading to hold the administration solely accountable for the crisis that predates the tenure of the current president. I want to also at this point just, I was happy when the chairman of the ACF also made his own remark, and I'm happy he drew our attention, all of us here, that most of us who are the leaders in northern Nigeria, I think we should be open enough to take the blame because there was silence. Where was our voices? Nobody was speaking in the last 10 years. Nobody was speaking in the last 15 years. Nobody was talking in the last 20 years. And we were sitting watching the developmental indices in northern Nigeria, both the Northwest, the Northeast, and the North Central, have deteriorated completely in the last 20 years to date.
To, magana ce.
Magana baki mai ita, kasan an ce waƙa baki mai ita tafi daɗi.
Kuma Uba Sani bai yi rigen ɗaka wajen faɗar gaskiya ba. Gaskiyar magana titi ya burge ni. Abin da ake kaucewa akan gaskiyar faɗar lamarin da yake a ƙasa shi ya jawo muke karewa cikin yaudarar kanmu da sunan Arewa. Ya ce a shekara 10 da ta wuce, a shekaru 15 da suka wuce, a shekaru 20 da suka wuce, ba a jin muryoyin 'yan Arewa suna magana da murya ɗaya akan matsalolin Arewa. Ya ce ku ga laifin Tinubu wanda ya shekara 2 kacal akan karagar mulki, ya ce ba ku yi masa adalci ba. Ya ce kuma abin da za mu kalla, Arewa wannan dai mu ne 'yan Arewa, makomar Arewa tana hannunmu da mu shugabanni da wakilan al'umma, amma shiru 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 da muke ta yi ita ce take mai damu ba. Ko a jiya a cikin shirin mu ai na yi magana, DJ, a inda nake cewa ba wani abu ba ne ya kawo idan kika yi alƙalanci ko kika yi hukunci ga duk yankunan nan na siyasa guda shida da ake kira six geopolitical zones, waɗanda na zana su, na ce ko a zauren majalisa a mataki irin na wakilai, Arewa aka bari a baya. Saboda idan kika dubi yadda 'yan kudanci da sauran yankunan cikin ƙasar nan suke tashi a zauren majalisa su yi magana da yawun al'ummarsu don kare muradunsu, abubuwa na takaici da suke faruwa a Arewa suna faruwa a kudu? Ba sa faruwa. Matsalolin tsaro da suke faruwa a Arewa ya gobe matsalar Boko Haram, gobe matsalar 'yan fashin daji, ga matsaloli daban-daban, ga masu hana manoma noma a damunar Allah da yake saukar da ita a duk shekara, a Arewa ne ake. Kuma arewacin Najeriya, ya kamata 'yan Arewa su gane, Najeriya yau a maganar da ake ba za ta iya buɗe fuka-fukanta ta kira kanta Najeriya idan babu Arewa. Duk wani shugaba da ya zama shugaba da sunan demokradiyya, idan babu goyon Arewa ba zai zama shugaban Najeriya ba. Ko shi Bola Tinubu yanzu da ludayinsa yake kan dawo, su wane ne suka yi gaba da gaba don ɗaura gindin cewa ya fi kowanne cancanta ya zama shugaban Najeriya idan bayan Arewa? Gwamnoninmu ba su yi ba.